Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. هذا حكم المسلم.
Wannan fasalin na hukumar zummi ne, idza sarraha bi sabbihi aw arrada bihi aw istakhaffa bi qadrihi sallallahu alaihi wasallam. Yana magana ne akan hukuncin zummi, kafiri na alkawari. Idan aka alkawarin zama da shi, aka ba shi amana yadda zai ba da jizya, to hukuncinsa idza sarraha bi sabbihi, in ya fatanci ga annabi alaihi salam, ya zage balo-balo, aw arrada bihi, ko ya jirwaye da kamar wanka, aw istakhaffa bi qadrihi, ko kuma ya wulaƙanta alƙadarin, bai ɗauke shi a bakin komai ba, to hukuncinsa. Alkadi Abul Fadli, shine Iyad bin Musa As-Sabti, ya ce haza hukumul musulmi, wanda ya gabata wancan hukuncin musulmi ne.
To fa amma zummiyu.
Amma zumi kafirin amana,
sarraha
idan ya fito ya zage balo-balo,
to
au shine da zage balo-balo, aw arrada, ko kuma ya jirwaye da kamar wanka,
aw arad aw istakhaffa bi qadarihi,
ko kuma ya wulakantar da kadarin annabi alaihi salami,
aw wasafahu bi ghairi wajhi allazi kafara bihi,
ko kuma ya siffanta shi ba da fuskar da kafircinsa yake ciki ba. Idan kafiri ne, Allah da ya faɗi cewa ga akan abin da suke, ga yadda suka ɗau annabi alaihi, to wannan ɓangaren na Ƙur'ani ya tabbatar haka suke, to ba laifi. Amma sai ya fita daga cikin da'irar kafircin da aka san shi da shi, sai wani abu, to shi ma.
To fala khilafa indana qatlihi,
fi qatlihi, babu saɓani a gurin wajen a kashe shi ko in bai musulunta ba.
in lam yuslim, Li'anna lam nud'i
zimmata awul ahada ala haza, domin mu ba shi zimma ko alkawari ko amana ba akan yi mana wannan.
Wa huwa qawlu amatul ulama'i,
shine faɗar dukkanin malamai.
Illa
Aba Hanifa wa Sauri, sai Abu Hanifa ne kadai da Sufyan Sauri ba a kan saka suke ba.
Wa atba'u
Ahuma, da ko mabiyansu, min ahlil Kufati, daga ma'abota Kufa.
Fa innahum qalu la yuqtalu,
Domin su sun ce la yuqtalu, ba za a kashe shi ba.
Li'anna ma huwa alayhi min shirkin
yana shirki a azamu, domin abin da yake kansa na kafirci sun ce ya fi haka ibn girma.
Walakin
Yu'addabu, sai dai ana ladabtar da shi, azzaru, kuma a yi masa ta'aziri, wato jakunansa.
Wastadalla ba'du shuyukina ala qatlihi bi qawlihi ta'ala.
Sashen malamanmu sun kafa dalili a bisa cewa a kashe shi, sun kafa dalili da faɗar maɗaukakin sarki: in nakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa da'anu fi dinikum.
Wa
In suka warware wato alkawarinsu, wato da yarjejeniyar da aka yi da su bayan an yi alkawari da su, ko suka yi suka a addini, to ga hukunci. Har zuwa ƙarshen aya.
Al-ayata.
ويستدل أيضا عليه بقتل النبي صلى الله عليه وسلم
Ibn al-Ashraf wa ashbahihi. Kuma sun sake kafa dalili akan wannan kuma da kisan da Annabi alaihi salam ya sa wa aka yi wa Ka'ab ibn al-Ashrafi da makamantansa irin su Abu Rafi, Sallamu bin Abil Haqiq, to irin su.
ولأننا لم نؤهدهم.
Domin kuma to da kuma ƙarin bugun da ƙare shi na ba mu yi alkawari da su ba.
ولم نؤتهم ذمة.
Ba kuma ba shi zimma alkawari ba ala haza akan yi wannan.
هذا ولا يجوز لنا أن نفعل ذلك معه.
Kuma bai halatta gare mu ba mu aikata ka tare da su. Dama mu a ɓangaren mu akwai aminci, shi yasa aka yadda musulmi zai iya auren mace Kirista ko ba Yahudiya kuma ba za ta cutu ba. Amma ita mace musulma ba a yadda ta auri Kirista ba ko Yahudiya don za ta cutu. Saboda me ba za ta cutu ba? Saboda musulunci ya ce da mu ba bambanci tsakanin annabawa, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sannan Annabi Isa alaihi salam a gurin musulmi ruhullahi ne wa kalimatu. Maryamul Batulu tsatsarka ce a gurin Allah, mai daraja ce. Injila littafi ne da Allah ya saukar. To idan musulmi ya auri Kirista, babu ranar da za ta taɓa ji a baki a kunnanta harshensa ya zagi Annabi Isa alaihissalam, babu. Ko ya wulaƙanta Annabi Isa alaihissalam daga ran da iwon ya kafurta, ko ya zagi Linjila ba zai ba, ko ya aibata Nana Maryam ba zai je ba, saboda tana da aminci ana. Amma in ita musulma ce ta auri wanda ba musulmi, to ba abin da ba zai iya ga Annabi alaihi salam, domin shi baya girmama shi.
فإذا أتوا ما لم يؤتوا عليه أحدا.
Idan suka zo zai kewa abin da ba a ba su bai alkawari da su a kansa ba, wala zimmata kuma yarjejeniya kariya, do zimmatahu, sun warware alkawuransu.
فقد وصاروا كفارا.
Ahal harbin, sun zama kafirai ma abota yaƙi.
يقتلون بكفرهم.
Sai a kashe saboda kafircinsu.
وأيضا فإن ذمتهم لا تسقط
Kuma dai hududal islami anhum, domin zimmar wannan yarjejeniyar da aka yi ba ta sarayar da haddin musulunci daga kansu.
من القدر.
Min alƙadai, daga yanke hannu, fi sarƙati amwalihim, cikin satar dukiyar musulmi, da kuma kisa taluhu minhum, ga wanda suka kashe daga cikin musulmi.
والقتل لمن قتلوا وإن
Kana zalika halalan indahum, ko da haka a gurinsu halak ne. Su a gurinsu kafirai su ci dukiyar musulmi halak ne, su kashe musulmi halak ne. Amma a ƙa'idar su tun a cikin kafircin su haka suke yi, in dama za ta samu haka za su yi, in ba dama ne haka za su haƙura. To saboda haka in an yi yarjejeniya da shi an ba shi amana, in ya kuskura ya saci dukiyar musulmi ta tabbata, to za a yanke mar hannu. In ya kashe musulmi za a yanke masa hannu. In ya zina da musulma za a yi masa haddi. Ba za a ce a gurinsu a cikin addinin suke tafiyar da shi ba, yin wannan ba komai ba ne akan musulmi. Don da suna cewa laisa alaina fil ummi na sabil, duk abin da suka wa musulmi ba komai, musamman Yahudawa. To wannan duk yarjejeniyar da aka yi, idan suka yi ɗaya daga cikin wannan, to za a yanke musu hukunci. Amma ya kafa dalili ne da wannan akan cewa wannan zimmar ba za ta kare su ba in sun zagi Annabi alaihi salam, kamar yadda ba za ta kare su ba in sun yi sata, ba za ta kare su in sun yi kisan kai.
فذلك سبهم للنبي صلى الله عليه وسلم يقتلون به.
Faka zalika sabbuhum lin nabi sallallahu alaihi wasallam yuqtaluna bihi, zagin su ga Annabi mai tsira da mancin Allah sai a kashe su saboda shi.
وورد لأصحابنا ظواهر الخلافة.
Tukuta dal khilafa. Amma Abubuwa hukunce-hukunce na fili sun zo wato ga ma'abuta wannan mazhabar tamu ta Malikiya da take hukunta saɓani.
To iza zakarahu zimmiyu
bil wajhi allazi kafara bihi, idan kafirin amana ya ambaci Annabi alaihi da kafircin da daman a kansa yake, wani akwai saɓani.
To sataqifu alaiha min kalam
Ibn al-Qasim, zaka tsaya akan ra'ayin malamai a cikin magana Ibn al-Qasim suka ce.
Wa ibn Sahnun
da dan Suhununu ba da nan gaba wansur tashri'i kenan.
Wa haka Abul
Mus'ab al-khilafa fiha an ashabi al-madaniyina. Abul Mus'abi ya hakaito saɓani a cikin wannan an ashabi al-madaniyin, a cikin abokansa mutanen Madina, to malaman Madina kenan.
Wa talafu idza sabbahu samma aslama.
Suka yi saɓani cewa in ya zagi Annabi alaihi salamu sannan kuma sai musulunta.
Faqila yusqitu
Aka ce islamuhu qatluhu, musuluntarsa ta sarayar da kashe shi.
Li'anna al-islama
Ya jubbu ma qablahu, domin musulunci yana yanke abin da yake gabaninsa.
Bi khilaf muslim idza sabbahu.
Saɓanin musulmi yana cikin musulunci ya zagi Annabi alaihi sun mataba sannan ya tuba, to shi ba za a saurare shi ba, kashe shi za a yi kawai.
Li'anna na'lamu la na'lamu ma
Li'anna na'lamu baɗinatal kafiri fi bugudihi lahu wa tanaqusihi, domin mun san baɗinatal kafiri, zuciyar kafiri cikin kinsa da Annabi alaihi da kuma tauye shi da yake bi kalbihi a cikin zuciyarsa.
Lakinna
Anahu min izharihi, amma da muka bashi alkawarin zama da mu, mun hana shi bayyana wannan. Yana yin alkawari yana ci baya ƙauna Annabi alaihi, kuma yana ɗaukan sa a wulakancan, bai isa bayyana ba, so da alkawari akai ba wannan.
Falam yazidna ma azharahu illa mukhalafati
lil amri, ba wato bayyana wadda yi zagi Annabi alaihi ba abin da yake karawa illa mukhalafatan lil amri, ya saba yarjejeniya, wa naqadar lil ahadi, da warware alkawari.
Fa iza raja an dini bil awwali ila al islami sakada
ma qablahu, idan ya koma ya bar addininsa na farko ya koma musulunci, sakada ma qablahu, to da abin da ya gabanin wannan ya saraya.
Qala Allah ta'ala.
Allah madaukin sarki ya ce
qul allazina kafaru in
yantahu yughfar lahum ma qad salaf, sai ce da wannan suka kafa dalili. Wal muslimu bi khilafihi, shi ko musulmi yana sabanin haka.
Iz kana
zannu na bi batinihi hukumu zahirihi, domin zatanmu da baɗininsa shine hukuncin zahirinsa, da zahirinsa da ɓoyensa da ɗaya ne, ƙaunar Allah ce da ƙaunar manzo Allah sallama.
Wa khilafa ma waja
minhu al'ana, mai sabanin abin da ya bayyana gare shi kuma yanzu.
Falam
naqbal ba'du ruju'ahu, wato bayan wannan ba za mu yi da dawowarsa ba.
Wala astawja'na ila
Ba kuma za mu amince wa baɗininsa ba.
Iz qad badat
sara'iruhu, domin ko abin da yake ɓoye a zuciyarsa ya fito fili.
Wa ma sabata alaihi min al-ahkami
baqiyatun alaihi, abin da ya tabbata a kansa na hukunce hukunce baqiyatun alaihi, tana nan wanzajiya a kansa.
Lam yusqitha
ilha shay'un, ba wani abu da zai sare yadda ita.
Wa qila la yusqitu al-islam az-zimmi
sabiq qatalahu, wata faɗa kuma shine sabanin suka ce musuluntar kafirin amana wanda ya zagi Annabi alaihi salamu, musuluncin baya sare da kashe shi.
Li'annahu haqqun
kullun nabi sallallahu alaihi, domin haƙƙi ne na Annabi alaihi salamu.
Wajaba alaihi.
Ya wajaba a kansa lintihakihi hurmatahu, domin ya keta alfarma Annabi alaihi salam.
Wa qasdihi al
kan naqisati wal ma'arrati bihi, manufarsa shine riskar da tawaya, wal ma'arrati da wato da aibi ko abin kunya yake so ya liƙa wa Annabi alaihi salam.
Falam yakun ruju'uhu ila al-islam
allati yusqiduhu, Dawowarsa zuwa musulunci ba zai zama abin da zai sarayar da wannan ba.
Kama wajaba alayhi
Min huquqil muslimina min qabl islamihi, kamar yadda ya wajaba a kansa daga haƙoƙin musulmi min qabl islamihi, kafin musuluntansa.
Min qatl
Min qatalin wa qazfin, in yayi kisa ko ya musulunci sai a yanke domin haƙƙin wani ne, in yayi ƙazafi shi ma haka.
Wa idza kunna la naqbalu tawbatul muslimi
In muka zo ba za mu karɓi tuban musulmi ba,
fa an la naqbalu
taubatul kafiri aula, ku zo mu za mu karɓi tuban kafiri ba shine mafifici.
Qala Malik fi kitabi
Ibn Habib al-Mabsudi, Maliku ya faɗa a cikin littafin Ibn Habib al-Mabsud
wa Ibn Qasim wa Ibn Majah
da Ibn al-Qasimi da Ibn al-Majishuna
wa Ibn Abdul Hakami wa Asbaga fi man shatama nabiyyana min ahli
da Abdul Hakami wa Asbaga cikin wanda ya zagi Annabin mu sallallahu alaihi wasallam min ahli zimmati, daga kafirin amana,
aw ahadan min al-anbiya
ko ɗaya daga cikin annabawa alaihi salatu wassalamu, sai a kashe shi.
qutila Illa an yuslima.
Sai dai in musulunta yi.
Wa qalahu Ibn al-Qasim Utubiyya.
Bil Utubiyya. Ibn al-Qasim ya faɗa ka a cikin littafin Utubiyya.
Inda Muhammad bin Sahnun.
Inda Muhammadin
Wa qala Sahnun.
Muhammad al-Mazini fa kenan, sannan wa wani Suhunun, biyu ne, wannan daban wannan daban.
Wa qala Sahnun.
Suhunun ya faɗa Asbag da shi da Asbagu duk sun ce
wa Asbagu la yuqalu lahu aslim
ba a ce da shi ka musulunta, ba kuma za a ce da shi kar ka musulunta ba.
wala la tuslim, Walakin
In aslama, amma in yi musulunta daga tarnin kansa, lahu tawbatun, to tuba ne a gurinsa.
aslama fadhalika Wa fi kitabi Muhammadin akhbarna ashabu
A cikin littafin Muhammadu Mazini akhbarana ashabu Malikin, abokan Imam Malik almajiransa sun ba mu labari cewa Maliku ya ce
annahu qala sallallahu alaihi wasallam aw ghayrahu min an-nabiyyin min muslimin aw kafirin
Wutila, ya ce wanda da ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani sargacin annabawa alaihi salatu wassalamu, musulmi ne yayi wannan ko kafir, ya ce kutila, sai a kashe shi, walam yustatab, ba za a ba shi damar tubawa.
Wa ruwiya lana an Maliki
An kuma ruwaito mana daga Imam Malik Salim al-kafiru, sai dai shi kafirin in yi musulunta.
illa an yuslima Wa qad rawa Ibn Wahab.
Ibn Wahabin ya rawaito daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma
anna rahiban tanawala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam
cewa wani rahibi, wato fada ne mai ibada, ya taba Annabi alaihi salam, ya taɓa mutuncinsa.
Faqala Ibn Umar.
Sai Abdullahi dan Umar ya ce Allah qataltumuhu, ina ma kun kashe shi.
Warawa Isa ibn Abi Qasim Fi zimmi.
An Ibn al-Qasimi. Isa ya rawaito daga Ibn al-Qasim a cikin hukuncin zimmi, kafirin amana.
Qala inna Muhammadan lam yursal ilaina.
In ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba aiko shi gare mu ba.
Inna ma ursila ilaykum.
Ko an aiko muku shine kurin.
Wa inna ma nabiyuna Musa.
Aw Isa, mu annabin mu shine annabi Musa alaihi salam ko annabi Isa alaihi salam wa nahwa haza, da makamancin wannan, lashe alaihim, ba komai a kansu, ba za a yi musu komai ba.
Li'anna Allah ta'ala
Aqarrahum ala mislihi, domin Allah ya tabbatar da su akan haka suke, ba su yadda Allah ya aiko annabi alaihi gare su ba. Kaga su ce su kaza. In ka karanta surori na Qur'ani za ga inda suke ta wannan bayanan, har ma suna cewa su abin da aka sako annabi Musa alaihi salam su shi suka sani. Ubangiji to ayin haka ne, me yasa kuka kafirce annabi Musa alaihi salam in gaskiya kuke? In kuma annabawan da kuke faɗa, fa lima qataltumuhum in kuntum sadiqina, bisa ku ne kashe su? Tunda Qur'ani ya tabbatar da su haka, in suka faɗi wannan sai a ƙyale su.
Wa amma in sabbahu.
Amma in ya zage shi
Fa qala laysa nabiyyin,
bi nabiyin, in ya kore annabta ya ce ba annabi ba ne, nan ca ko mu aka aiko wa su ba aiko musu ba, kaga ya tabbatar da annabtarsa, lam ya kore ta akan sai za a bashi.
aw lam
Amma in ya ce ba annabi ba ne,
أو لم ينزل عليه القرآن
Ko ce ba a aiko shi ba, aulen yunazzal alaihi qur'an, ya ce ba a sauko masa da qur'ani ba.
فإنما هو شيء تقوله
Taqawwalahu, ya ce wani abu ne da annabi sai shi kirkiro shi da kansa ko makamancin wannan, fa yuqtalu, kawai sai a kashe shi, dan wannan ba cikin kafircinsa.
أو نحو هذا فيقتل. قال ابن قاسم:
Babban da Qasim ya ce
وإذا قال النصراني ديننا خير من دينكم
idan ba nasare ya ce addininmu ya fi naku,
إنما دينكم دين الحمير
dinil hamiri, addinin ku dinin jaki ne,
ونحو هذا من القبيح
da makamancin wannan minar kabihi, daga mummunan zance.
أو سمع المؤذن
Ma'azzina, ko ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah,
يقول أشهد أن محمدا رسول الله
rasulullahi, ya ji mai kiran sallah yana ce ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallam,
فقال كذلك يؤتيكم الله في هذا العهد.
Hazalika yudikumullah, haka Allah yake baku. To shi ba ruwansa kenan, ko za ku samu abun nan. Sai ce hazal adabul muji'u, a cikin wannan in ya soke kiran sallar, to akwai ladabtarwa wacce ke mai ciwo da jiki zai gaya masa, ɗawila da kuma kurkuku mai tsawo.
To والسجن الطويل. قال وأما إن شتم النبي صلى الله عليه وسلم شتما يعرف
Amma in ya zagi annabi alaihi salam zagin da ya fito fili aka sani, ya kutalu, sai a kashe shi, an yuslima, sai dai in musulunta yi.
فإنه يقتل إلا أن يسلم. قال أبو مالك غير مرة
Gaira marratin, Imam Malik ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
ولم يقتل يستتاب يعني يقول يستتاب.
An walam ya ƙul yustatabu, bai ce za a ba shi tuba ba.
قال ابن قاسم:
Ibn al-Qasim ya ce milu qawlihi indi, ya ce abin da ake lura ake ɗora zancensa a guri na da'i'an, in ya musulunta da san ransa, shine muhammadul qawli indahu, to shikenan sai a ƙyale shi.
ومحمل قوله عندي إن أسلم آيا. وقال ابن سحنون في سؤالات سليمان بن سالم
Ibn Sununi ya faɗa cikin tambayoyin Suleiman da ɗan Salim a cikin Bayahude
في اليهودي يقول للمؤذن إذا تشهد
yake faɗa wa mai kiran sallah idan ya ta shahada ya ce ashadu Allah ilaha illallah ashadu anna muhammadar rasulullah, sai ce kazabta, ya ce kazabta, ka faɗi ƙarya.
كذبت كذبت يعاقب العقوبة موجعة
Uqubatul muji'a, sai a yi masa uquba wacce jikinsa zai gaya masa, asijini ɗawili, tare da kurkuku mai tsawo.
مع السجن الطويل. وفي نوادر
Fin nawadiri littafi ne ta Suhununa anhu, daga ruwaya Suhununa daga gare shi.
من رواية سحنون عنه من شتم الأنبياء من اليهود والنصارى
Wan nasara gairar waje lazi bihi kafaru, man shatama al-anbiya'a, wanda ya zagi annabawa, min al-yahudi wan nasara alayhi salatu wassalam, min al-yahudi wan nasara, daga cikin Yahudawa ko nasara, bi ghairil wajhi allazi bihi kafaru, ba ta fuskar kafircin su na asali da aka sani ba, wani sai a sare wuyansa,
بغير وجه الذي به كفروا ضربت عنقه إلا أن يسلم.
sai dai yan musulunta yi.
قال محمد بن سحنون:
Ahmadu dan Suhunu ne ya ce in aka ce
فإن قيل لم قتلته في سب النبي صلى الله عليه وسلم
qataltahu fi sabbin nabi sallama, saboda ka kashe ko ka kashe shi saboda zagin annabi alaihi salatu wassalam,
ومن دينه سبه وتكذيبه قيل
wata zai kuma a cikin addininsa ai zagin annabi ne alsa da kuma ƙaryata shi. Sai ya ce ihimul ahada ala zalika, ba mu ba su alƙawari akan wannan ba, ce ba su za su sauka daga addininsu ba, wannan mun san haka, amma su fito ƙwaro-ƙwaro su kama wannan, to ba shine ya saba alƙawarin da ake da su.
لأننا لم نؤتهم العهد على ذلك ولا على قتلنا
Wa akazi amwalina, ba mu ɗauki alƙawari da su akan haka ba, mu ɗauki alƙawari da su akan in sun kashe mu ba za a kashe su ba, in sun ci dukin ba za a kama su ba.
وأخذ أموالنا. فإذا قتل واحدا منا قتلناه
Idan minna qatalnahu, in ya kashe wani daga cikin mu za mu kashe shi.
وإن كان من دينه استحالة.
Shi istihlaluhu, ko da cikin addininsa jinin musulmi halak ne su kashe, ba an yi dai muke alƙawarin zama da shi haka za mu yi masa.
Fakazalika nabiyina sallallahu
Izharuhu li sabbi nabiyina, haka fitowar sai zagi annabi mu alaihi shi ma hukuncin su da.
Qala Sununu.
So nuna ya ce
kama law bazala
lana ahlul harbil jizyata, ahlul harbil jizyata ala iqrarihim ala sabihi lam yajuz lana zalika fi qawli qa'ilin.
ala sabbi
Wato bazala na ahlul harbil jizyata ala iqrarihim bi ala sabihi, wato ahlul harbi su ce za su ba mu jizya amma kuma za su tabbata akan zagin annabi alaihi salam, to lam yajuz zalika lana, wannan bai halitta mu karɓi jizyar su ba.
To fi qawli
Ka'ilin ci faɗa mai faɗa.
Kazalika yamta'iru al-ahadu man
Sabba minhum, hakanan alkawari yana warwarewa ga wanda ya zagi daga cikinsu. Hillu lana damahu, kuma jininsa ya halitta a zubar.
Wa kama lam
Hassinul islam
islam man sabbahu
bil qatl, kamar yadda musulunci bai kare shi wanda ya zagi annabi alaihi salam daga kisa.
Kazalika
La tuhassinu zimmatu, haka alkawarin zama ma ba zai ba shi kariya ba.
Qala al-qadi Abu al-Fadl.
Qadi Abul Fadl shine Iyadu bin Musa rahimahullah yace
ma zakarahu Ibn Suhnun an nafsihi wa an abihi mukhalifun
da kauli Ibn al-Qasim, abinda shi Ibn Suhunun ya faɗa na kan kansa wa an abihi da wanda ya faɗa na babansa Suhunun ɗin, mukhalifin li qawli Ibn al-Qasim, ya saba magana Ibn al-Qasim.
Fima khaffafa
Hukubatahum fihi, cikin wanda aka tau wato ya sauƙaƙa ukuba a cikin sa min ma bihi kafaru, Ya daga cikin abin da suka kafircin su ne na asali.
ma bihi kafaru.
Shi abin da ya faɗa cewa a hukubar a sauƙaƙa ta, wannan abin da shi dan Suhunu ne ya faɗa da shi Suhunu ne ya saba magana Ibn al-Qasim.
To fata'ammalhu.
To ka lura da wannan.
To wa yadullu ala annahu khilafu ma
Ruwa an al-madaniyina fi zalika, ya nuna cewa ya sa saɓani ne akan abin da aka rawaito daga wajen malaman Madina a cikin wannan.
To fa haka Abul Mus'ab
Ibn Zuhri, Abu Mus'ab Zuhri ya hakaito
qala utitu bi nasri
bi nasraniyin, yace an zo min da banasare.
Qala wallazi istafa
Isa ala Muhammadi, yace na rantse da wanda ya zaɓi annabi Isa akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana Allah ya fifita annabi Isa akan Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Faqtulif alayya fihi fadarabtuhu hatta qataltu.
Aka kaiwa da koma aka kawo min shi, aka yi ta saɓani, fadarabtu hatta qataltuhu, sai masa sare shi sai na kashe shi.
Aw asha yawman wa laylatan.
Ko kuma ya raye ne kwana ɗaya ko kuma dare ɗaya.
Wa amartu man jarra
Birijilihi waɗur ala mazbalati.
Ala
Eh, ce da yadda ke shi aka yi masa duka, duka aka yi masa irin na kawo wuka, ba sara wuyansa aka yi ba. To da aka da ke shin wato ya kwana ɗaya ko kuma ya wuni sai ya mutu. Sai ce a kama kafarsa a dinga jansa kamar bushi a jefa shi a juji.
To
Fa akalat hulkilawu, kannuka suka ci namansa.
Wasu ila Abul Mus'abi an nasrani.
An tambayi Abul Mus'abi a cikin hukuncin banasare.
Qala Isa khalaqa
Khalaqa Muhammad, ya ce annabi Isa shi halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa qada ya kutalu, sai a kashe shi.
Wa qala Ibn Qasim.
Ibn al-Qasim ya ce
sa'alna Malikan an nasrani bi Misra shuhida alaihi annahu qala miskinun Muhammad.
Ya san taimaka Malik akan banasare a Misra, shuhida alaihi, an kafa shaida a kansa cewa ya ce Muhammadu miskinu, annabi mai tsira da Allah talaka ne.
To yukhbirukum annahu
fil jannati, yana ba ku labari cewa shi yana cikin aljanna, shi aljanna ce tasa.
To lan yanfa To lam yanfa
Malahu. Annahu fil jannati malahu, da wanda yake tare da shi aljanna za shi. Sai ce lam yanfa nafsahu, Shi ma bai amfani kansa ba, wai annabin alaihi salam.
Iz kana tilka
Kilabu ta'kulu saqatihi.
ta'kulu
Yadda za a samu kare ya zo ya kama kafarsa yana ci, ba zai wa kansa komai ba.
Law qataluhu
istaraha minhu. Da sun kashe shi ma sai su huta da istaraha minhu nasu, mutane su huta da shi. Da ya farfada annabi alaihi wannan kalma.
Qala maliku.
Sai Maliku ya ce an tudraba unquhu, na ga a sari wuyansa kura.
ara Qala ولقد كدت أن لا أتكلم فيها بشيء ثم رأيت أنه لا Samtu.
yasa'uni samtu. Ya ce da ni ban ga zan yi magana ba, sai ko na ga la yasa'uni samtu, shiru ba za yi wace ni gurin Allah ba, ba dama ne shiru, shi na fada hukunci ga abin da ya kamata a masa.
Qala Ibnu Kinanata.
Ibnu Kinana ta ya faɗa a cikin littafin Mabsuda.
fil mabsuɗati Man shatama nabi sallallahu alaihi wasallam min al-yahud wan nasara.
Wanda ya zagi annabi alaihi salam daga cikin Yahuda da Nasara,
fa ara lil imami
an yi huriqahu bin nari, suna ganin shugaba na ƙasar ya ƙone shi da wuta.
Wa in sha'a
qatalahu, in ya so ya kashe shi, su maharraka jussatahu, sannan ya ƙone gawar.
Wa in sha'a
harakahu bin nari hayya, in ya so ya ƙone shi da wuta da ransa.
Iza ta
hafa tufi sabbihi, idan suka dinga bumbuntowa wajen zagin sa alaihi, in suka ga galala kowanne mai da annabi alaihi karan bara, to wurin wannan matakin za a ɗauka mai tsauri a ɗaure shi da ransa, kunna masa wuta, a ga wanda zai zo ya hana. An aka fara haka to kuwa zai shiru. La yaslamu sharafin rafi'u min al'aza hatta yuraqa ala jawanibihi dam. Wannan darajar ta annabi asim ruwan gare gare ne. In aka bar kannuka da jakuna suka shiga sai su tada turbuba, ba a bari ko musulmi. Mun ga duk maganganun da yayi da suka wuce, ca duk kalma ta halak wadda mutum zai akan annabi alaihi sai ya kiyaye ladabi. Saboda me? Yace saboda annabta, na biyu risala, na uku istifa, na huɗu takarimi da Allah ya musa. Sannan ya umarci a girmama shi. Ko labari zaka faɗa a kansa sai kai ladabi. Sunan san aka faɗa sai an ga a fuskarka ka sara ya kasa duda, ba ka dinga faɗan magana gadan gatsan yadda kake so ba. Tunda hatta kiran sunansa Allah ya hana. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. An ba shi girma, Allah ya ɗaga shi, ya ba da umarni a girmama shi. To ba wani wanda zai zo shingensa idan ga yin magana da zama babu girmamawa a ƙyale shi, ba zai yiwu ba. Amma irin wani abubuwan da suke ta faruwa a yanzu, wato shi zai jefa Najeriya a musifa da ba a san kanta ba. Allah yana mana kariya, amma lan muka fara wa'annan abubuwan da mutane suka fara yi a yanzu da sunan karatu, to Ubangiji ba zai raga kowa ba, ba zai raga ba. Kuma duk ran da ya waiwayo, to ba wani sarari wala sama wala ƙasa da zai karɓe mu. Na rantse da Allah, duk maganganun da mutane suke zina sun bai san annabi alaihi salam. Shi sa wani zai taba shi, i taba wasa wulakanci, sai a zo a ce za a kare shi. Ba daidai ba ne wannan. Gaskiya ya kamata mutane su tsaya. Ba za a shiga irin wa'annan hayaniyar da ake ta yanzu ba. Duk abin da za a yi a kowace irin harka, a ɗebo shara a zuba ko ina ma, banda annabi alaihi salam, banda annabi. Kada ɗaliban ilimi su saka son zuciya, shaidan Yahuda musu hanci, ya sa a sirka a dinga ja. To kimar annabi alaihi za a zubar a ƙasar nan, masu tasowa za a cuce su, kuma da sunan karatu. Ba daidai ba ne wannan. Kace na ce ba tamu bace a wannan, ba tamu bace. Abin ya wuce duk inda ake tsammani. Inda ya kimar annabi ce a sama aka taba, to Allah ba zai kyala kowa ba. In kaga an zauna lafiya bai wayoyo ba tukun, amma in ya waiwayo to ba za wanda zai kare lafiya. Ya wuce duk inda ake tsammaninsa. Wanda sai na Abubakar da sai na Umar radiyallahu anhu suka yi magana a gabansa, Akan wafd Tamim an rubuta takarda zuwa Maliku daga Misra.
Wa zakara maslatan
Ibn al-Qasim al-mutaqaddima, ya ambaci masalar dan Qasim wacce ta gabata.
Kala amarni Malikun fakatabtu bi an yuqtala.
Wato daraba unquhu, yace ya umarne ni, ya Maliku ya umarce ni na rubuta bi an yi kutala, a kashe shi, wato daraba unquhu, a sa wayansa.
To fakatabtu.
Waƙa tabtu, sai na rubuta.
Summa qultu.
Sannan sai na ce da shi: Ya Aba Abdullahi, alkunya Maluku kenan.
Ya Aba Abdullahi. Wa akaltu.
Ba aktubu.
Summa
yuharraqu bin nari, na rubuta kuma in ce a kona shi da wuta.
Faqala innahu
la haqiqun bi zalika wa ma aulahu bihi. Ya cancanci a yi masa haka, kuma wannan shine yafi dacewa da shi.
Fakatabtuhu.
Biyadi baina yadayhi.
Bayna yadayhi.
Na rubuta wannan a gabansa da hannuna, fama an karahu, bai mun inkari, bai musu ba.
Wala
abahu, ko bai aibata wannan ba.
Wala
Sahifatu bi zalika, har wannan takarda ta fa haka.
To faqutila.
Wa huriqa, aka kashe shi kuma aka kona shi.
Wa abta Ubaidillah bin ya
Allah ibn Haya wa ibn Lubabata fi jama'ati salafi ashabina al-andalusiyin.
Lubabata jama'ati salafi Bi qatl nasraniyatin istahalat bi nafi rububiyyati
Wani boce Isa lillahi.
nubuwati Isa
Wato jama'a daga cikin salafi ashabina al-andalusiyin, mutanen Andalus, sun ba da fatawa akan kashe wata banasariya istahallat, da ta ɗaga murya, bi nafayin rububiyyati, ta kore rububiya ta Ubangiji, ta kuma kore nubuwati Isa, annabta Annabi Isa ga Ubangiji ba annabi bane.
Wa takzibi Muhammadin
fin nubuwati, da kuma ƙaryata Annabi Muhammad alaihi salatu wassalamu a cikin annabta.
Wa bi qawli islami
wa bi qabuli islamiha wa dar'il qatl an habihi.
Qala ghayru wahidin min
min al-mutaakhirina, wato karɓan musuluncinta da kuma kare mata kisa daga wannan. Qala ghayru wahidin min al-mutaakhirina, ɗaya daga, wato ba mutum ɗaya daga cikin malamai na baya.
To minhum Qabisi.
Daga cikinsu akwai Qabisi da kuma Ibn al-Katibi.
To wa qala Abu Qasim
ibn Jallabi fi kitabihi.
Kitabihi.
Ibn al-Qasim, Ibn Abul Qasim dan Jallabi ya faɗa a cikin littafinsa:
Man sabba Allah wa rasulahu min al-muslimin
min muslimin aw kafirin Wala yustatabu.
qutila.
Ya zagi Annabi alaihi salamu, wato daga musulmi ko kafiri, za a kashe shi, ba za a karɓi tubansa ba.
To wa hakal qadi Abu Muhammad.
Alƙadi Abu Muhammadin ya hakaito cikin hukuncin zummi, ya zage zagi sun wa yuslimu, sannan ya musulunta.
fi zummiyin To ruwaya ta yi.
Ya hakaito ruwaya guda biyu fi dar'il qatl anhu bi islamihi, wajen kawo da kisa gare shi saboda musuluncinsa.
To wa qala Ibn Sunun.
Ibn Suhunun ya ce:
Wa haddul qazfi.
Haddin ƙazafi da makamancinsa min huquqil ibadi, daga haƙoƙin bayin Allah, iduhu an zimmi islamuhu, wato musuluncinsa baya sarayar da wannan akan shi zumi.
wa shibhuhu la yusqitu Wa inna ma yusqutu anhu bi islamihi
Hududullahi, wato musuluncinsa abin da yake sarayar masa haddin da ya shafi Ubangiji subhanahu ta'ala.
Fa amma hududul
Haddul qazafi, amma haddin qazafi lil ibadi, haƙi ne na bayin Allah.
haqqul Kana zalika lin nabi aw
Aw gairihi, ya kasance ga annabi ne alaihi ko waninsa.
To fa aujaba ala zimmi.
Aujaba ala zimmi, ya wajaba akan zimmi, idza qazafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, in yau annabi alaihi qazafi ya masa ƙarya, Summa aslama.
summa aslama. Haddal
Haddal qazafi aujaba kenan, haddal qazafi, sai a masa haddin qazafi.
Walakin unzur ma
Ma za ya jibu alaihi, sai dai ka lura cewa me ya wajaba a kansa.
Hal haddul qadhafi fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam وهو القتل
Huwal qatlu, ko kuma shi haddin ƙazafi ga haƙƙin Annabi alaihi salam huwal qatlu shine kisa.
لزيادة حرمة النبي صلى الله عليه وسلم.
Tati hurmatin Nabi sallam a ala gairihi, saboda ƙarin alfarma Annabi alaihi salam akan waninsa. Duk wanda ya ƙazafi ga wani sai a yi masa bulala, amma yau Annabi alaihi sai a kashe shi saboda mai ziyaratu hurmatin Nabi sallallahu alaihi alfarma ce da shi sama da ta kowa.
أم هل يسقط القتل بإسلامه؟
Bi islamihi, wa kuma musuluncin zai sarayar da kashe shi, wayu haddu samanina, sai dai a masa bulala 80 saboda albarkan musulunta da yi ya masa, ya rage masa. Amma a sani alfarma Annabi alaihi salam ita ce za ta sa a yi wancan, amma in yi musulunta to shikenan sai a sassauta, sai a yi masa kuma 80. Sai ce fata ammalhu, to ka lura da wannan maganar.
فتأمل.
Alhamdulillah. Wato don za a yi magana kan Annabi alaihi sai an yi tataka tsantsan. Na man wuce da ana wani tafiya kamar tasar wake wajen za a yi magana ɗin nan a kyautata ta, kada ta zama an faɗe ta gadan gatsa, a isar da saƙo. Muka wuce da sauri. Kaga kwatankwacin da zan ce, Khalifa Haruna Rashid ibn Muhammad al-Mahdi ya taɓa yin mafarki, haƙoransa gaba ɗaya sun zube. Sai ce a nemo masa malami mai fassarar mafarki. Sai aka nemo shi, shi ne mafarki haƙorana sun zube. Sai ce duk ‘yan uwanka, yayyanka da ƙannanka duk za su mutu, ‘ya'yanka ma za su mutu, dukkan fadarka waɗanda suke tattare da kai duk mutuwa za ka yi, sai kai kaɗai ne za ka kai. Ya ce a tankaɗa ƙesa a da shi, a ciccire haƙoransa, fitar da shi, a ce aje a ciccire haƙoransa, a ce ku kore shi. Ya ce aje a kirawo wani. Ya zo sai ya ce masa, malam mafarki na yi, haƙorana duka sun zube. Sai shi ran khalifa ya daɗe, Allah ne zai maka tsawon rai. Sai yau wannan ɗan uwa naka ya mutu, ka je ka binne shi ka dawo. Wani lokacin wancan ya mutu, ka je ka binne shi ka dawo, har sai an kai matsayin da duk yan uwanka sun ƙare. Sai ce fasara iri ɗaya amma hanyar gabatarwa ba iri ɗaya ba. Wancan wawa ne, wannan ko mai hankali ne. To duk wanda zai magana kan Annabi so kai ya zama wawa. In zai magana a kansa to ya hankali. In yi wauta a yi masa hukunci, ko da halakce maganar fa. To haka ake. Allah ya taimake mu, Allah ya kyashe mu zamiya. Wannan zamani gugo take cikinsa ta isa malam, ta isa. Ruɗewa kuma ake nema a yi. To ɗaliban ilimi bai kamata su ruɗe ba. Inda sauran jama'a su ruɗe, wanda masu harkar ilimi ya kamata su nutsu. Irin wannan abin yana tasowa, su ya kamata su yi kalli abin da idan basira, su gane addinin yana da muƙiya, ba ta inda ba sa bullowa. Kowa ya kwatanta kansa iduwa. Shin maganar Annabi alaihi salamu da ya ce da mu mazi ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsadal hamin hirsil mar'i lil mali wa sharafa ala dinihi, wannan cuta ba mu da ita. Kura guda biyu mai yunwa ko kirkici guda biyu wanda yake jin yunwa, in aka sake su cikin garke, ko garken nan yayi nawa, kowace ƙwaya ɗaya za ta ci, amma ba za ta ci ba sai ta kashe garken, sai ta ci ɗaya ta tafiyarta. To Annabi alaihi ce ɓannar da za su yi wa garken ba ta fi ɓannar da son kuɗi da son ɗaukaka da neman suna za su yi wa addinin mutum ba. Ɗaliban ilimi a lura da wannan. Kadda mu wayi gari muna neman suna ta hanyar addinin nan, ba daidai ba ne. Addinin nan amana ne. Annabi sun amana iriki, haka ya kawo addinin ya ba da shi yadda Allah ya aiko shi alaihi salam. Ya je hajjin ban kwana aka taru, ya dinga tambayar su, ala hal ballagtu? Sai ce na amna sata wa ballagta. Sai ce Allahumma sha. Kowa ya sani iliminsa, wallahi sai Allah ya tambaye shi.
In ya sofa na son zuciyarsa sai an tambaye shi. In ya yaudari al'umma sai an tambaye shi. Al'umman nan tara ta gare ku kuma su yin karatu, kuma amana ta baku ta imaninsa da lahirarsu. In kuka ja su ba daidai ba, kun ci musu amana ta wuce ta duniya. Don kare ka ci kuɗinsu, ka ci dukiyarsu, ka yaudare su a mulki ya fi sauƙi akan ka yaudare su a cikin sha'anin addini, don sun amince maka lahirar suka baka. Ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin yadda muke tafi da al'amura a ƙasar nan. Ni nasiha ta kenan. Amin. Kuma Allah ya kiyaye mu. Amin. To sai Allah ya yi mana arziki, yau mun yi azumi 20. To kuma an alhamdulillah an shigo goman ƙarshe da Annabi alaihi salam yake nuna mana cewa a kirdaji Lailatul Qadri a cikin goman ƙarshe kuma a mara. Kun ga yau daren 21 ana iya sa Lailatul Qadr a yau, kamar yadda Annabi alaihi faɗa. Sannan daren 23 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. Daren 25 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. Daren 27 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. Daren 29 ana iya sa rai da Lailatul Qadri. To tunda mun shiga wayannan ranaku, to yau na daga cikin na farko, sai mu mai da hankali wajen gyara tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da mutane. Illa abu guda ɗaya nake jan hankalinmu, duk abin da za mu yi daga yau har ranar sallah ya zama na hailala ita tafi komai yawa. Wani abin da nake faɗa ki, wanda ya ɗauka ta yi masa amfani, wanda ko bai ɗauka ba ko ya ɗauki wasa to zai gani a ƙwaryar shansa. Amin. To wannan shine. Sannan mu sani wannan daren sunansa Lailatul Qadri, wato dare ne na iko, na nuna isa. Isar fi muntahaha ta ƙure, in dai ƙadarin na Allah ne. Shi ya ce Lailatul Qadri alƙalai ne na ƙadari na nuna iko, kuma Allah shi ne mai iko, to ikonsa shi ne muƙurar iko. To kuma wannan zai hankali da lissafi ba zai iya karɓar abin da Allah yake a ciki ba. Alfarma ce ba ta da iyaka yake yin ta. Sannan kuma a cikin Lailatul Qadri akwai nuna mana ya dahu mabasuɗata ne yunfiqu kaifa yasha. Allah baya ruwa ko shi ba ruwa yake. Saboda tunda aka ce Lailatul Qadri, to daga ina daren ina daren Makka da daren Kano sun bambanta. Sai an yi awa 2 a cikin dare a Saudi Arabia, nan kuma ana rana. To kuma za a zo gari ya waye awa 2 a Saudi Arabia muna cikin dare. Tsakaninmu nan da Amerika wajen awa 7 ne. Saboda ka wannan daren duk nahiyar da ije abin da iya a wacce nahiyar haka zai. Ba za a ce iya daren maka kurin ba ko iya daren Najeriya, a'a, tun daga inda rana ta faɗi aka fara dare, a ce wurin su China su Malaysia ina ne daren ya zo, abin haka zai musu. Ko ina daren ya zo haka zai musu har sai wannan ranar ta kare gaba ɗaya. Saboda ka alfarma ce kan alfarma, wanda duk Allah ya sa ya samu arziki to sai a yi. Amma mu yawaita istighfari, mu yawaita hailala, shine abin da za mu sami yadda Allah da shi. Ko mu roƙi Allah abin da ba mu da wadata gabaransa. Muna da buƙatar ba taron da za mu wadata gabaran wannan. To mai ta roƙonsa a wannan, shi mai ta roƙonsa aljanna, sannan mai ta roƙonsa tsari daga azaba daga fushinsa. Wa'annan biyan ba mu da wadatuwa ga aure su. Wannan daren ya zo mai ta roƙonsa wannan, ya ba mu aljanna ba tare da azaba ko hisabi ba, yi mana tsari daga wuta da duk abin da zai jawo mu shiga wuta, Allah ya tsare mu. To mai ta yin wa'annan abubuwa. Sannan mai ta addu'a a irin yanayin da muke ciki yanzu, da yanda kafirai suka samu a gaba, a yi ta shirye-shirye iri-iri, wana sako cikin musulmi Wa'yansu su ne za su mutanen jagora, su kansu ba sani ba, su suke shigar da wannan. Ba dare ba rana, ba dan addinin nan gaskiya ba ne wala da yanzu ba shi. Irin yadda kafirai suke masa na makirce-makirce iri-iri ake cuso shi. To sai mu roƙi Allah ya taimake mu, ya taimaki wannan addinin akan dukkan kafirci. Sannan ƙasarmu mun shiga wani abu daban. Duk abin da ya kamata malamai su ɗora mutane, in dai annabi ne alisan ake so, ko musuluncin da ya zo da shi ake so ya amfani a duniya da lahira, to abu guda ɗaya za a ɗora al'umma a kai, shine cin halak. Cin halak. Duk ran da ba a ɗora musulmi a Kano ba za su amfani da abin da annabi ya zo da shi ba alaihi salam, don ba zai shiga ba. In an yi azumi ba shi karɓuwa zai ba, in an yi sallah ba karɓa, duk abin da ka sani. Zakarar rajula ya ɗilu safara a sha'asa a gabara ya mudde da ila sama'i ya rabbi ya rabbi, sai ce wa madamu ho haramun wa mashrabu ho haramun wa malzabu ho haram wa guzi bil harami fa na yustajabu la. Shi yasa aka ce aikin malamai ne a cikin al'umma su ɗora al'umma akan kasabul halali, neman halak ba neman abinci ba, kasabul halali. In akwai wannan, duk abin da aka zo da shi na musulunci zai shiga. Amma in ba wannan, kamar fulogi ne riga ya datti ya ja mai, ba abin da zai yi. To haka zukata za su zama, sai mutane su zama godiyar iblis, ita ta kasi na abin da ya ga dama. To ya kamata mai ƙoƙarin gyara tsakaninmu da Allah. Harkar rayuwa ta neman abinci ba abinci muke nema ba, halak muke nema. Mu dawo kan wannan, za ka yi mamakin yadda za ga canji rayuwarmu ya ta canja. Sannan wanda duk yake so ya cutar da mu, dama in abin duniya muke nema ko ta halin kaka, to zai zarge mu a wuya. Amma an halin muke nema, da abin da ya zo ya zuba ko ya kai nawa ba kai wa shi, ba zai yaudare ka da wannan ba. To ya kamata mai ƙoƙari mu kula da wannan cin halak, mu ɗora iyalanmu akan wannan. To mu roƙi Ubangiji ya taimake mu akan haka. Sannan ƙasar tana cikin bala'o'i iri-iri iri-iri, kuma sakamakon abin da hannunmu ta girba ne. Allah ya sallada mana abubuwa iri-iri wanda ko a mafarki da in an ga irin wannan za a ɗauka mafarkin sanyi ne, yau ga su ne suke faruwa. To ya kamata mu lura ko mu roƙi Allah ya zama ba fushi ba ne halin da muke ciki yanzu, ya zama ba fushi ba ne. Domin abin da ake ciki yanzu sakamakon zukatanmu ne. A ciri ɗan imani shine ƙaunar juna. To yau ina take tsakaninmu? Ƙa'idar musulunci isari, fifita matsala ɗan uwanka akan taka. To yau zai inda ɗan uwa zai samu ɗaukaka ko wani abu, so kake ka toshe shi. Yau za ka tarar dala tana ƙyashin tubali, tana ƙyashin tubali. To ina sharaɗin imani na ƙaunar juna? Ina taimako da aka ce kamar gini muke, ko na bango yana tallafa ɗan uwansa ginin ya tsaya. Ba ƙoƙari ke ba da ɗan uwansa, yi wa ɗan uwansa ƙafar wala, ga ɗan uwansa ya kai ga cin inda ake so. Kuma zai iya haɗa kai da wani mu ba cikin mu ba, ya ƙoƙari a haɗe karya ɗan uwansa. To sai mun roƙi Allah ya gyara zukatanmu. In muka samu gyaran zukata, to mu roƙe shi gafara, sannan mu roƙi kuma taimakon sai taimake mu. Halin da muke ciki, Ubangiji ya mana magani, Allah ya fidda mu fitintunu na ƙarshen zamani, Allah ya mana magani. ‘Ya'yan musulmi Allah da su kan hanya, Allah ɗora mu kan asra'ul mustaqim. Rashin hankali da muke ciki da rashin nutsuwa da duk abin da ita so, ba mai hankalin safa bare na marece kalle shi da basira. Duk abin da ya zo masa a kansa zai yanke hukunci. Al'umma ba za ta rayu da wannan ba, ta zauna lafiya. Ya kamata mu tura 'ya'yanmu da matanmu akan hankali, akan duk abin da ita so. Mai hankali shine yake iya Kashe kowace irin wuta, ko ta zahiri ko ta ma'ana. Amma in ruɗaɗɗe ne, ba abin da zai ito wutan a ruɗan muke. Ya kamata mu kula. Sannan masu 'ya'ya su yadda cewa 'ya'yansu amana ce, kuma sai Ubangiji ya tambaye su akan 'ya'yan gobe alƙiyama. Shugabanni su fahimci talakawansu amana ce, gobe kiyama Allah subhanahu wataala sai ya tambaye su akan wannan amana. To muka lura da wannan, to Ubangiji subhanahu wataala muna roƙonsa sai abubuwa su zama sun gyaru. Waɗanda Allah ya karɓi ransu kafin Ramadan da wanda ya karɓa a yanzu a cikin Ramadan, muna roƙon Allah ya musu gafara. Muna roƙon Allah ya sa muna da arziki na ganin ƙarshen wannan watan mu azumce shi, kuma Allah ya sa azumin karɓaɓɓe. Allah ya sa muna cikin wanda za su dace da Lailatul Qadri, kuma dacewa da Lailatul Qadrin ma mai zama daga cikin masu ofarul hazzi, yabon mu ya zama, rabon mu ya zama yafi yawa, mun samu nasibul asadi, irin rabon zaki. Allah ya taimake mu, Allah gafarta mu gabatan mu baki ɗaya, maza da mata, yara da manya, da malamai da shugabanni da 'yan kasuwa da dukkanin magidanta da iyayen gida mata, duk Ubangiji musu gafara, da yara ƙanana da matasa, Allah duka ya musu gafara. Mu kuma ka shirta namu zuwa, ka sa ƙarshen mu kyakkyawa ne. Allah ya sa ƙarshen zancen mu a duniya za mu fita shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka tsayaye mu samun fitar rai da wahala. Allah ya sa mu samu sauƙi lokacin da zaka zara ranmu, ka zara ranmu cikin sauƙi, ko muna tare da kalmar shahada. Allah ka bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama kowane irin juyi za a yi. Allah ka hore mana yadda da hukuncinka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.